Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Idan kuna bibiye da mutum daga farkon shirin, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto muku wasu kanu ne daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda yanzu mun shigo zagaye na farko, wato zagayen sharhi tare da bakon mu. Kasancewa na tare da mu. Barkanmu da dawowa.
To barka da Faiza. To masu kallon, a daidai wannan lokaci mun karɓi bakuncin babban editan jaridar The Deadline kuma tsohon babban edita na jaridar Daily Trust, wato Malam Nasiru Lawal, wanda kuma a yau da shi za mu wato tattauna a cikin wannan sharhi a zagaye na biyu. Amarya tana cewa zagaye na farko. Edita, barka da shigo.
To a gafarce da zagaye na biyu.
Ta saba. To madalla.
Masha Allah.
Edita, mu fara kallon wannan rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya bayyana Najeriya, duk da irin ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke ta yi cewa ta shawo, tana ta ƙoƙari akan matsalolin tsaro, an ce dai ita ce kan gaba wajen wato matsalolin rashin tsaro da kuma ƙarancin ba 'yan jarida haƙƙin wato 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, duka an ce tana cikin ƙasashe na sahun ƙarshe. Waɗannan rahotanni za a iya cewa sun zo da mamaki, kasancewar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ma yana halartar taron.
To wato wannan magana da zan yi tana da kamar fuskoki da dama.
To na.
Idan ka duba, ai shi shugaban ƙasa ma bai daɗe da faɗin cewa gwamnatin shi tana yin abubuwa da dama da wayanda haƙƙinsu ne su sanar ba sa sanar da haka. Wato ita gwamnati wani lokaci takan ƙyale duk zarge-zargen da za a yi mata, za ka ga ba tare da ma an mai da martani ba. To kuma ƙungiyoyi da kafofi da hukumomi irin na su Majalisar Ɗinkin Duniya nan da kake gani, gaskiya suna amfani da abubuwan da ake rahoto a cikin jaridu da kafofin yada labarai sosai, suna amfani da shi. Kuma idan yau ka ɗauki jarida a Najeriya, zai wahala a ce ka rasa labari ɗaya da za ka ji ana cewa ko dai na cin hanci da rashawa, ko ka ji an ce na kashe-kashe da ake yi na wannan miyagun mutane da suke ta kashe-kashe a waje daban-daban, ko ka ji an ce a'a, ba ma nan ba, ai hatta su ita kanta gwamnatin, idan ɗan jarida ya zama na yayi abu, to yanda za a bi wajen tabbatar da cewa ko dai an samu yayi daidai ko a faɗakar da shi in ma ba daidai yayi ba, to wani lokaci sai kaga tashin farko 'yan sanda ko jami'an tsaro ake fara turawa.
sosai rututu
To duk irin waɗannan abubuwa ne da zaka gani ana ta rahoton su, ana saka su a jaridu. To ko da baka zo Najeriya ba, idan ka duba kafofin sada zumunta da sauransu, wanda yawanci duk jaridun namu duk suna kai, so idan ka duba za ka dinga ganin cewa a to ai irin waɗannan labaran kusan su ne suka mamaye ko ina a Najeriya. To ba zai zama na laifi ba idan ya zama na mutane suna yanke hukunci da cewa a Najeriya ta yi kamarin suna saboda waɗannan abubuwan, saboda idan ka duba jaridunmu da kafofin yada labaranmu, yawanci irin abubuwan da muke tattaunawa kenan.
Na'am. To ana ganin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kamar wasu na gama ya fifita ma halartar jana'izar, wato zuwa jana'izar sarauniya, ya zaɓi ya je wannan taro. Kamar taron za a iya cewa cin fuska ne, ko dai a yanda ka faɗa dai na la'akari da suka yi da rahotanni ba sai
To ai shine da abin da nake bayani dama shine, kaga yanzu yana da dama da zai bayani akan abubuwa da yawa tunda shi yana wajen.
Abubuwa da yawa da kila yake tunanin ba su sani ba, yanzu yana da daman ya faɗe su.
Oh, zai sanar da su.
Yana da daman duk ya sanar da su.
To.
Yana da daman ya sanar da wasu ci gaba da wasu ko kalubalen da gwamnatin shi take fuskanta, saboda ba gwamnatin da ba ta da ƙalubale.
Na'am.
Amma abin dai da dubawa shine ya me kuke yi wajen samun cewa kun magance wannan kalubalen da sauransu.
Na'am.
So shi yasa wasu suna cewa a ai ko duba kai a cikin ƙasa ma, ai shi shugaban ƙasa bai fiye yawan zuwa maganan jana'iza da ta'aziyya ba.
Eh, haka ne.
To shi yasa wasu ke cewa kila dalilin da yasa bai je Ingila ba kenan. Amma a zahirin gaskiya idan ka duba, ya zo kusan lokaci ɗaya da wannan
Da wannan
Wannan taron.
taron da ake na Majalisar Ɗinkin Duniya.
haka ne. Sosai kuwa.
So shi yasa mataimakin shi ya tafi, shi kuma ya tafi can New York don ya gabatar da abubuwan da yake tunani suna da mahimmanci a wajen Najeriya.
Na'am.
Na'am.
To mu je ga dambarwar wannan yajin aiki na malaman ASUU, wanda bayan kwanaki 219 majalisar wakilai ta shiga cikin wannan lamari. Wasu na ganin cewa ta shigo a makare, amma shi kakakin majalisar ya dage cewa a ya sun shigo a kan kari kuma ana samun ci gaba. Ga kuma hukuncin ma wata kotu da ta yi wanda ita ASUUn ta yi watsi da wannan hukunci na cewa malamai su koma makaranta.
Wato abubuwa da yawa suna ta faruwa game da wannan yajin aiki na malaman makaranta.
Yajin aiki na.
Wasu su ce a'a, su malaman sun tsananta, wasu kuma su ce a'a, ita gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ta yi ba.
Kamata ba.
Wasu ma cewa suke kamar ita gwamnati kamar tana jin daɗi ne da wannan yajin aikin, saboda kusan mutane na cewa ai ba wani abu da za a nuna maka matuƙa cewa gwamnati gashi ta tashi ka'in da na'in ƙoƙari take ta ga an magance wayannan abu. Wani lokaci sai ka ga ma suna magana masu karo da juna, ka ji an ce an tattauna da su yau, gobe kuma ka ji an ce an ma je kotu, jibi ka ji an ce to duk irin wayannan abubuwan sai ya duba ya nuna kamar anya ma an shirya.
Na'am.
To amma maganar shigowar 'yan majalisu ciki, ko da sun makara gaskiya dama ai wanda ya makara shine wanda bai fara ba.
To lallai.
To amma tun da dai har ya zammana sun fara, sai a duba a gani to inda sun ƙyale fa, kaga
Eh,
Na'am.
To, eh,
kenan Allah kaɗai ya san zuwa lokacin ma da za a dawo a waiwayi wayannan abubuwa.
haka ne.
Sosai.
Amma idan ya zammana wannan shigowar da suka yi sun yi amfani da damar da suke da shi, misali suna iya cewa to mu fa ba za mu tattauna maganan kasafin kuɗi da za a kawo mana na shekara mai zuwa ba har sai an shigar ma da malaman jami'a wayannan buƙatu nasu, ko wani abu dai da zai nuna cewa gwamnati tana yi.
Eh, eh, na'am.
To kaga suna da wani matsayi mai ƙarfi da za su iya amfani da shi.
Na'am.
Na'am.
Saboda shi kanshi shugaban ƙasa kafin ya tafi ai yayi tattauna da shugabannin jami'o'in, pro chancellors ake cewa ko, ya tattauna da su, wayanda wasu suna ganin kaman wannan nuni ne da ya yi cewa ita kanta gwamnatin ta damu da ta ga an magance duk irin wayannan da
Eh, haka ne. An koma, eh.
Na'am.
abubuwan da ke ta faruwa.
Na'am. Jaridar The Guardian ta ruwaito cewa akwai yiwuwar a shekarar wa'adin ƙarshe na shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a baɗi kenan, wato ya bar basukan da suka kai har tiriliyan 60 da kusan ma da ɗaya a Najeriya da sauran ma suka je da sauran matsaloli.
Sittin da ɗigo tara.
To yaya za a iya ɗora aza wannan labari a kan sikeli?
Eh to maganar gaskiya, gwamnati tana ta cin bashi, saboda idan ka lura hanyoyin samun kuɗi da yawa da muke takama da su da gaskiya duk sun ja baya. Ko maganar satar ɗanyen mai da ake ta yi, ai ya nuna cewa yanzu ma Najeriya tana bayan Angola da, da Libya
Eh, ɗanyen mai. Da Libya.
Na'am.
Ƙwarai.
wajen fitar da mai, kamar yadda ita wannan ɗin OPEC ta ba su kowa kwatan da zai cike na gurbin samar da shi.
Eh, eh.
To idan ka duba tunda wannan kuɗin bai iya samuwa, to dole ne fa sai gwamnati ta nemi yadda za ta yi na ta ci gaba da gudanar da harkoki kamar yadda ya kamata, ta ci gaba da yin ko dai su gina titi ne, a'a asibitoci, ba da magani, abubuwan dai da ake tunanin cewa aiki ne na gwamnati da ya kamata ta yi. To tunda ba ta da wannan kuɗin dole za ta je ta nemi bashi. To abin da mutane da yawa za su duba shine bashin nan da ake zuwa ana karɓowa, ana yin abin da ya dace da shi? Ko a'a kafin ma ka kai ga bashi akwai wasu abubuwa da za ka iya yi da ba sai ya kai ga ka ci bashi ba.
Ka ci bashi ba, na'am.
Kamar misali har yanzu ana ta magana, za ka ga mutum ɗaya yana tafiya da 'yan sanda da yawa.
Mutum ɗaya zaka ga yana tafiya da motoci da yawa wai dan yana matsayin shugaba. To duk irin wayannan abubuwa abubuwa ne da suke cin kuɗi, saboda idan motoci yanzu misali 10 suka bi mutum, ai kowanne mai za ta sha. Sannan mutane ne a ciki, za a yi gyara, za a yi abubuwa da yawa, duk suna cin kuɗi. To kila idan aka rage wayannan, a samu wani ɗan dama na a yin wasu abubuwan ba tare da an ci bashi ba, ko kuma a'a, bashin da za a ci ya zamana ba mai yawa za a ci ba kamar yadda ake ta magana. To shi yasa abin da ya kamata dai mutane su ta bibiya a kai shine su tabbatar da cewa wannan bashi fa lalle lalle ana yin abubuwan da ya kamata.
Ana amfani da shi yadda ya kamata.
To kuma kamar yadda na faɗa, ai ko jirgin ƙasan nan da ke aiki tsakanin Abuja da Kaduna, ai da bashi aka yi shi. Kuma kaga yanzu muna wajen wata na kusan 9 kenan ina ji da dakatar da shi.
Da dakatar
Wata 8 ina ji ko zuwa 9 da dakatar da shi. To shi kanshi baya aiki, balle ma har ya dan samu wani kuɗin da za a yi tunanin ana rage wayancan basussukan. To kuma ga bukatu na daɗa ƙaruwa, kuma dole sai an je an yi wayannan bukatun. Wani abu da ya dan baiwa mutane tsoro kuma ciki har da ni shine kaman yanda ma ita minista a lokacin da take tattaunawa da shugabannin majalisu take cewa ai ba ma lallai ba ne su saka kuɗin ma da za su gudanar da wasu ayyuka a cikin kasafin kuɗin da zai zo, saboda idan suka duba suka ga ta yanda ma za su samu kuɗin, to shine wahala. To shi yasa wannan maganan bashin, idan har ya kai ga 'yan majalisu sun yadda da tsarin da ita gwamnati take bi na ƙoƙarin ta samu wannan bashin, to lallai ku muna iya karewa da kusan tiriliyan 60 din kamar yadda
To Allah ya kyauta, Allah ya tsare.
To a ƙarshe, edita, wannan jaridar ka ta Daily Trust ta bankaɗo wani labari da ke nuna cewa duk da kuɗaɗen da ake ganin cewa jam'iyyar APC ta karɓa hannun 'yan takara da ya kai biliyoyin naira, amma ta tsunduma kuma cikin wani irin talauci da hatta ma'aikata na jam'iyyar ba ta iya biyan su albashi. Ta shirya kafa kwamitoci da daban-daban wanda ta sa su ayyuka, har bayan watanni
uku ba a biya su ba.
Babu labari. Yaya, ina ta kai waɗannan, ina za a yi tunanin cewa jam'iyyar ta kai waɗannan biliyoyin kuɗi, kuma har ila yau ita ke mulkin ma ƙasar baki ɗaya?
Wato kasan jam'iyyu suna da hanyoyi da dama da suke amfani da su wajen samun kuɗi, kuɗin shiga na yau da kullum da za su dinga gudanar da hidindimun da suke da su. To kamar yadda waɗannan suka faɗi, alhaƙinsu ma ba a ba su ba, kuma ga kuɗi da kowa ya ji ita kanta jam'iyyar ta sanar da cewa mutane kaza ne suka saya fom. To a haka ma fa akwai waɗanda suke cewa in ma ana tunanin kila dalilin da ya sa ba a biya ma'aikatan nan ba, ko an yi amfani da kuɗin an yi wasu abubuwa, kamar tun da jam'iyya ta ce ai wayanda aka yi ƙoƙari a ga sun janye daga takara da shi Abdullahi Adamu, za a maida musu da kuɗin takararsu. Idan ka karanta labarin, sun ce su har yanzu ba su ji komai ba. To ko dole mutane su tambaya, ina ake zuwa da kuɗin nan? Ya za a yi a ce ma'aikatan ma da suke yi maku aiki haƙƙinsu ba iya fidda musu ba? Wato yawanci abubuwan da mutane ke amfani da shi a irin wannan, gani ake kuɗin jam'iyyun siyasan nan kamar kawai kuɗi ne da sayan da shugaba ya yi, tunda ba kamar misali na gwamnatin tarayya ba ne da za a ce 'yan majalisa na bibiya, a'a, akwai auditor general da zai yi bincike shi ma ya gani ya aka yi. Wayannan za su dinga ganin ai kowa kai ka naɗa shi, don haka duk abin da kai ba wani wanda
To amma ya dace haka?
Ina fa ya dace? Ai bai dace ba, saboda ko ma ka ce kana kashe kuɗi, ai yawancin taruka da kake gani ana yi a jihohi, ina tabbatar maka gwamnoni na yin abubuwa da dama a kai. So ba komai ba ne ita uwar jam'iyya take kashe kuɗi kamar yadda suke ƙoƙari su nuna. Kuma idan a ce yau jam'iyyar da ke mulki ba za ta iya biyan haƙƙin ma'aikatanta ba, ba za ta iya yin abin da mutane za su ga cewa eh, lallai lallai tana aiki yadda ya dace ba tare da wani almundahana da sauransu ba, to sai a ce to me suke ƙoƙarin kawo mana kenan ma a ƙasar gaba ɗaya, tunda suke da madafun iko kuma ya zamana suna da wa'annan gazawan, kaga ai matsala ce ta babba kuwa.
Na'am, to Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye.
Lokaci ya ɗan harare mu, za mu shiga zagaye na Fa'iza.
ƙarshe. Na'am. To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu kuma kuna ganin yadda shirin sharhin jaridun mu yake kasancewa, inda a daidai nan zamu dan numfasa. Idan mun dawo kuma zamu je wato zagaye na ƙarshe na shirin, inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu, inda yanzu kuwa mun shigo zagaye na ƙarshe na shirin, inda za ku shigo domin tofa albarkacin bakin ku. Ga nan nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Barkanmu da dawowa.
To barka da edita, barkamu da dawowa.
Barkamu dai.
To ga ma kira na farko ɗin tun ba mu ce ko ina ba. Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam, Malam Umar da Malama Fa'iza, kai ne kuna tare da SSD daga jihar Niger.
To wala ya sandi, barka da shigowa.
Barka ka dai a babban edita, Allah ya saka da alheri da wannan sharhi da kuma gudunmawa.
To
Bari mu fara da magana ta ƙarshe ɗin. In baka manta ba, ai yan takara ɗin akwai wayanda aka rarrashe su na jam'iyyar APC ɗin, aka ce za a dawo musu da kuɗin su, kaga su ma ai har yanzu ba a koma musu da kuɗin su ba. Wanda ina ganin ai suna ta koke-koke a baya da abin da ya kama da haka. Kaga wannan akwai tsari dama ai a dokar zaɓe ita wanda hukumar zaɓe take da wato hurumi na bincikar asalin wato abin da ake kira campaign expenses, campaign donation da kuma ma kadarori da wato jam'iyyu ɗin suka mallaka. Kowanne akwai wa'adin lokaci da kuɗaɗen da aka kashe. Wannan kuma ya rage ga ita hukumar zaɓe. Bayan an gama zaɓe, tana da wata 3 na farko da ake son ɗan takara ya fitar da bayanan yadda ya samu kuɗin shi da abin da ya kashe. Haka zalika duk irin wannan tsarin lokaci ba zai ba mu dama ba, amma akwai su dai. Wannan kenan. Mu duba batun maganar bashi ko kuma za a tafi a bar Najeriya da makudan kuɗaɗe. To idan ka duba rahoto na DMO na yau, sabon rahoton su shine tiriliyan 42.84 shine abin da ake bin Najeriya bashi. Yanzu kuma gashi ana nema a sahale a karɓi aron biliyan 402. To kaga idan ya zama haka ne, da gaske ne za a iya cewa za a bar Najeriya da wannan basukan. Maganar nawa ita ce, in ba mu manta ba, ranar wato a 16 ga watan Satumbar shekara ta 2019, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da kwamiti da yake kira National Presidential Advisory Economic Council ƙarƙashin Professor Doyin Salami. A ranar 1 ga watan Janairu na shekara ko 2 ga watan Janairu shekara ta 2022 ya sake bashi mukami a matsayin mai bashi shawara akan tattalin arziki. Of recently, ranar 11 ga watan Satumbar shekara ta 2022 ɗin nan ya sake yin wani kwamiti da zai ba shi shawara akan batun tattalin arziki ƙarƙashin dai Doyin Salami ɗin. Akwai shugaban babban bankin Najeriya, akwai kuma gwamna a Aminu Waziri Tambuwal a matsayin wakilin gwamnoni.
Sannan akwai Minister of Finance, akwai Minister of Trade. To duk wannan ka tattara su, ina kuma kwamitin da kundin tsarin mulkin Najeriya yake da shi, National Economic Council Committee, ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban kasa Yemi Osinbajo? Sannan babban shugaban babban banki memba ne a kwamitin. Duk gwamnonin Najeriya mambobi ne a wannan kwamiti wanda doka ta san da su. Kenan yana nuna ba su ma gane matsalar tattalin arzikin Najeriya ba. Menene ya kamata a yi wanda ba a yi? Waɗannan su ne ayoyin tambaya. A ƙarshe, maganar wannan ya tafi Amerika, wannan ya tafi Ingila, za ka gane cewar babu laifi idan Osinbajo ya je ya wakilci wato Najeriya a wancan guri, in ka kalle shi ta ɓangaren fuskar addini, wannan kenan, ko kuma ma wakilci don matsayin ya ba shi dama. To amma zuwan wannan Amerika, wannan taron na karo 77, kar ka manta gobe 22 ga wata akwai abin da suke kira Global Investment Forum, wanda za a yi second edition, kuma Najeriya, shugaba Buhari shine zai yi hosting, wajen fito da wato potential da Najeriya take da shi da kuma jawo hankalin wato abin da ake kira foreign investors zo Najeriya su sa hannun jari. A ƙarshe kuma ana so a yi amfani da ɓangaren 'yan jarida da kuma wato civil society organization da sauran mutanen duniya su gane cewar akwai damammaki a Najeriya, su zo su sa hannun jari. Babu lokaci da na shiga maganar.
Eh, haka ne.
Ko ba a ba su, amma dai gaskiya ba a ba su. Wannan shine a taƙaice abin da zan ce. Abin da ake bayarwa kaɗan ne. SMB daga jihar Lagos na babban bako, fatan alheri.
To muna godiya ƙwarai da gaske, SMD daga wato jihar Lagos, bisa wannan gudumawa. To sai kuma kira na gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe da Malama Faiza da babban bako.
To Malam Abubakar Dan Hausa, barka da shigowa.
To ina muku barka da kamar yadda ka faɗa, suna na Alhaji Abubakar Dan Hausa na jihar Kada Kwantagora.
Na'am, barka.
To alhamdulillah, zan fara da jam'iyya mai mulki. Kamar yadda babban bako ya fashin baki a gare ta, to a jam'iyyar nan a Hausance ba ai ba APC ba ce, mai manjagara ne sunanta.
Eh, kamar ya?
Inda ta shahara. Na
Ba tsintsiya ba ce, manjagara ne?
A manjagara ce, ai tsintsiya tana iya barin duci, to manjagara ita kuma tana iya wucewa da komi. Saboda ka sani ita da rashin adalcin wagga jam'iyya ya zo, bata ba ɗan ɗanta ba, bata bar wanda ba ɗan ɗanta ba, duk gaba ɗaya ta ɗauka ta yayin su ta yi da su. To alhamdulillahi, a gurguje maganan, saboda haka ni don kamar magana Ahmad Lawan nake so dan fara da ita, da duk da dai ba ku karanto shi ba, amma a cikin kanun labaran hukum faɗe ta cewa bai daga cikin 'yan takara.
Eh, haka ne.
Sani hukumar zaɓe ita ba 'yan anshin shata ba ne kamar yadda ya zama ɗan anshin shata shi. To alhamdulillah, an gwada mashi yadda ake yadda tsarin mulki ba bisa son zuciya ba. To sai maganar za a ban mu da kuɗaɗe, Umar Gombe, bashi da aka ciwo muna. To alhamdulillah, ni dai ina fatan Ubangiji Allah shi kai a ga mulki. Wallahi bashi za a biya wanda aka ciwo, kuma za a yi aiki, saboda ka sani a Najeriya da aka yi wajen da komin iliminka an sa kamala iliminka bai amfani ba aiki da abin da ka faɗa. Ka sani a ce an ciwo mana bashi tiriliyan 60, ana maganar da ɗaya. Shin budget da aka yi duka a shekara 7 na nawa aka yi? Har wani ya ce tattalin arziki, wallahi tattalin arzikin mu yana nan kuma akwai shi. Ina kalubalen da duk wanda yake cewa wai tattalin arzikin mu ya je kasa ko ya mine ne, wallahi ban yarda ba. Yanzu misali, ina kuɗin man fetur suke? Ina rabano yake? Ina kuɗin da aka ansa hannun ɓarayin gwamnati? Duk ba ko naira. A hankali ba zai ɗauki wasu magana ba. Muna da arzikin mu ko muna da tattalin arzikin mu, babu inda ya ji. Mulki dai ne ake mana na danniya, na rashin adalci, na rashin kula da al'umma. Umar ba abin da ke son faɗa maka, duba na rashin adalci, yanzu barayi suna kama wani mutum, sarki ne wa, amma suka yanke kunnen shi, aka ce wani yankan kunne ya ɓata wanda shi za a halbe shi. Aka yanke kunne aka bashi, aka ce ya ci kuma kada ya bata rashi. Shin don Allah a haka ake so mu zauna wai al'umma muke nan wai?
A ɗan Hausa, a ina wannan abu ya faru?
A duka Dogon Malam.
A ina?
A Dogon Malam.
A wace jiha?
Duka a cikin a Niger State.
Oh, a jihar Niger?
A jihar Niger ne, a duka Dogon Malam ga ta zo gamin din su a jihar Neja.
Subhanallah, to.
Ya faru aka yanke kunnen shi, aka ce amma kada ya ɓata rai. Ka sani wanda abubuwan mu bari ka ji, jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarin su, amma tsakani da Allah mu suna haifar mana da matsala. Saboda inda aka je aka ɗan yi abu kaɗan aka wuce, sai a yi sati ba tsada musu dangi azabtar da ku. Jama'a, ina ake so mu je ne? Amma yanzu majalisa ana iya kawo kasafin kuɗi da mai da hankalinta ga yi, maimakon ta ce ba ta yi, kamar da suka ba da umarnin shugaban ƙasa, suka ba shi wa'adin kwanaki na a kawo matsalar tsaro ko su tsige shi. To yanzu ba tsige shi ya kamata su don ba su iya, amma su kasafin kuɗi su gada su tantance shi, kada su duba su ce sai an kawo ƙarshen matsalar tsaro idan har suna yi don al'umma ne. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah tashe ku lafiya.
To ɗan Hausa, muna godiya. To amin amin. To wannan gudumawar ɗan Hausa kenan daga jihar Niger. Sai kuma mai kira na gaba.
Hello, salamu alaikum.
To wa alaikum salam.
Barka da Malam Umar Gombe tare da Fa'iza da babban bako.
To Malama Fatima, karaman su babban su.
Barkanmu dai.
Lalle kuwa wannan haka yake.
To barka da shigowa, ya Adamawa?
To barka dai, alhamdulillah.
To bismillah, mai gudunmawa.
To kai tsaye bari in je ga jarida, wato ka san batun game da bashin nan. Wato gaskiya muna cikin babban ƙalubale a Najeriya, kuma muddin shugaban kasa Muhammadu Buhari wannan bashi ba nemo hanyar da za a bi a magance ta ba, to ba fata muke ba Najeriya in muka yi wasa to sai mu karan kanmu an mai da mu gwanjo, amma ba ma fatan haka.
To.
Akwai hanyoyi da yawa waɗanda muke da ko in ce muke da ma'adanai, muke da abubuwan tattalin arziki wanda da an samu gwamnatoci masu basira sun san yadda za su yi su inganta kowace jiha da irin ma'adanai da Allah ya yi mata a ƙasarta. To amma rashin samun shugabanni masu basira ya za a yi a inganta tattalin arzikin ƙasa ba mu da shi.
Haka ne.
Kowa in ya zo kawai buƙatarsa aljifinsa. To he dai a ringa zuwa ana ɗauko bashi, bashi nawa shugaban ƙasa izo itarar yau nawa zai tafi ya bari. Tsakani da Allah za a bar wa mutane bashi sannan ƙasar ba ta samu ta ci gaba ba. To babban fatanmu shine yana da kyau a samu shugabanni su san idan Allah ya sa wata gwamnatin ta hau ta samu ta yi amfani da basira da ƙwararru masana tattalin arziki ta yadda za a yi a farfado da tattalin arziki, a farfado da Najeriya, samu a rage bashin nan, sannan mu nemi yafiya daga gurin wayanda muka ci bashin nan ta yadda za mu inganta ƙasarmu. Sannan a ƙarshe Malam Umar, dan Allah idan masu sauraro muka kira mu dan ringa takaita bayani ta yadda waɗansu mu za su samu su shiga.
Eh, haka ne.
Domin wani lokaci kaga muka yi ta bayani wannan yana son ya shiga, in ka ce sai ka yi bayanin yadda kake so to ka zama bako na musamman, wannan an san kai ne bako, amma in dai bayani za ka yi ta waya to mu ringa ɗan takaitawa saboda wasu mu suna samu.
Haka ne. Eh, haka ne Malama Fatima, to muna godiya da wannan gudunmawa taki kuma.
To na gode sosai, a gaida min da Abdul Latif da bai yau bai zo ba, Abdul Fatah kai.
Abdul Fatah, eh, Abdul Fatah, eh, haka.
Eh, to ina masa fatan alkhairi da shi da Fatima Abdullahi.
To zai ji, za su ji insha Allah. Thank you, muna godiya, muna godiya.
To masha Allah.
To ga kuma kira na gaba wanda bari mu ɗaga sha ta ba da shawara cewa duk wanda ya kira ya taƙaita saboda ba waɗansu dama. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni, ina kwana?
Lafiya lau, ya gajiya?
Lafiya.
Wa ke kan layi?
Ina kwana?
Eh, wa ke kan layi, muna jinki.
Nusaiba ce.
To Nusaiba, daga ina?
Fatima Nusaiba. Ni kenan ina mika gaisuwa ga babban bako.
To, to yana jinki.
Daga jihar Kaduna.
To Nusaiba, muna godiya. Kina da gudumawa da zaki ba da a cikin shirin? To Nusaiba, muryar mu tana sake.
Eh, ina so in yi magana ne akan sace-sacen nan da ake yawan yi.
To amma ki rage, a'a, ki rage ƙarar talabijin ɗinki, muryar tana sake dawo mana cikin shirin nan.
Ya kamata a
Kin rage? Nusaiba, kin rage?
Na?
Ki rage ƙarar talabijin ɗinki saboda kada muryar tana dawo mana cikin shirin.
Na rage.
To Nusaiba, shekarunki nawa ne?
Na rage.
Eh, na ce shekarunki nawa, Nusaiba?
Shekaru na?
Eh.
18.
To bismillah, muna jinki. Kin ce za ki yi magana kan tsaro. Bismillah. To ina jin za mu za mu
Ina ga za mu iya ɗaukan wani layi.
Eh, ya kamata, na ce ya kamata a ɗaukar mataki.
ɗau To To Nusaiba, muna godiya da wannan gudumawa taki.
Saboda wannan abun yanzu ma yanzu yanayin nan duk ya canja. To.
To muna godiya Nusaiba.
Yana Katsewa.
Ta yi ƙoƙari, 'yar shekaru 18 ta ba da gudumawa akan fannin tsaro. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, da kai da abokiyar aiki da kuma babban bako, ina muku fatan alkhairi.
To muna amsawa, Alhaji Sanusi Lala. Barka da shigowa cikin shirin.
Farko suna na Sanusi Lalan da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To madalla.
Malam Umar Faruk, wato wannan ƙasa ta mu Najeriya sai dai mu ce Ubangiji Allah sarkin da sarki ka kawo mana ɗauki.
Haka ne.
Domin wannan ƙasa tana buƙatar ɗauki na gaugawa, duba da irin shugabannin da Allah ya albarkace mu da su, wa'anda koyaushe talaka yana shan bakar azaba. Maganar jami'a a wannan ƙasa bata ko taso a daina ma maganar jami'a. Dalili na anan shine yau halin da muke ciki a Najeriya, kusan mu ce an jinginar da mu a ƙasashen Turawa. Domin matsayin don muke da mu zan bayi a wannan ƙasa, duk da mun zan bayi ga shugabannin da ke mulkin mu, ba ma da damar tofa albarkacin bakin mu ko kuma ba ma da damar samun abubuwan more rayuwa a wannan ƙasa. Dalili na anan shine yau a ce Najeriya ana bin an ga zunzurutun kuɗi, 'yan Najeriya suna cikin matsi, talakawan Najeriya suna faman kwana da yunwa, babu hanya, babu asibiti, babu ruwa. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a ce ana bin Najeriya zunzurutun kuɗi naira tiriliyan 60 da ɗoriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah sarkin da sarki ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana mafita, domin duk ƙasar da aka ce an jinginar da ita kamar ƙasar Najeriya, a ce yau tana jingina a hannun Turawa, to ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Domin na rantse maka da Allah, duk lokacin da wa'annan ƙasashe suka sanyo Najeriya gaba, sai mun gwammace mu kiɗi da karatu, domin ba mu da daman mu motsa mu ce za mu yi wani abu ko kuma ci gaban da muke buƙatar ya zo mana. To wallahi babu ranar da zai zo mana. An ciwo wannan bashi, an jinginar da mu. Sai kuma wannan magana da ake yi ta su kotu da yanke wannan hukunci yau. To dama dai masana da dama sun sha faɗin albarkacin bakin su da kuma harsashen wannan shari'a abin da za ta kasance. Da dama masana sun ba da bahasin cewa akwai yiwuwar gwamnati ta yi nasara a wannan hukuma, a wannan ma'aikata ta shari'a a kotu, idan aje da yau ranar Laraba da aka ce za a dawo a yanke wannan hukunci. To abinda wannan alkali ya zo mana da bazata kuma ya zo mana da mamaki, domin duk wanda aka ce alkali ne muna ganin cewa ya je jami'a kuma ya samu horarwa daga wannan malamai, amma sai gashi abin kunya, abin takaici a wannan ƙasa a ce kotu ta ba da bahasin cewa a tilasta malaman jami'a su koma aiki. To wannan ya saba dokokin ƙasa idan muka diba tsarin mulkin ƙasa.
Eh, amma Malam Sanusi, wannan kotun da ta yanke hukunci ba ita ce kotun da gwamnatin tarayya ta shigar da kara din ba. Wannan ta ba da wani
Manuniya ce aka fara, Alhaji Umar, wannan manuniya ce. Akwai yiwuwar kotun aka je wannan hukuncin ne za a yanke. Ai ka san an ce ana fara ana menene, ana fara kuka tun kafin abin kuka ya zo. Idan kaga abin da zai saka kuka, to kana fara kuka tun kafin ma ya damke ka. To wannan bai rasa nasaba da cewa kowace kotu aka je ana yunkurin a tilasta mu wa'annan 'yan ƙasa da suke fafutuka a samu 'yanci, domin wannan yaƙi da 'yanci ne. Muddin aka ce wannan ƙasa ana ci gaba da tilasta ma al'umma, masu mulki suna amfani da alƙalai suna yadda suke so, to wallahi tallahi wannan ƙasa ba za mu samu daidaito abin da muke buƙata ba, domin mun koma hannun wasu tsirarrun mutane suna jiyo akalan wannan ƙasa, ƙasa wanda ake ganin cewa tana tasowa, tana da tattalin arziki, an rusa shi. Wannan bai rasa nasaba da wa'annan matsaloli. Shi yasa koyaushe ake ganin cewa cin hanci da rashawa, alƙalai suna taka muhimmiyar rawa wurin rashin gabatar da shari'u yadda ya kamata. Da dama za a ga cewa wani ya saci akuya an kai shi gidan yari shekara 20, ga wani ya saci biliyan 100 an kai shi gidan yari sati 2 ya fito. To kaga rashin samun takamaiman shugabanci shi ya kama a wannan fage. Da fatan gwamnati za ta ji kokenmu, kuma 'yan ƙasa za su tashi tsaye su tuna cewa wannan matsala da muke fuskanta, idan wannan gwamnati ta ci gaba da ɗorewa a wannan ƙasa, to wannan ƙasa ba ƙaramin ƙalubale ba ne, talaka zai rasa inda zai sa kan shi. Da fata a tashi lafiya daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Na gode.
To muna godiya Sanusi Lala a bisa ga wannan gudumawa da ka bada. Sai kuma mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Yawa, barkanki dai. To ina jin kina da tangarɗar a network a nan inda kike. Assalamu alaikum. Eh, watakila idan network ɗin ya daidaita zaki sake dawowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Na kwana.
Lafiya lau.
Ya gajiya aiki?
To ba gajiya, alhamdulillah. Dawa muke tare?
Ina tare da Aisha Ahmad daga Gombe.
To Aishatu Ahmad daga Gombe, barka da shigowa, ya Gombe? To madalla, bismillah, me gudumawa ki a cikin shirin?
Gudunmawa na dai ku tashi lafiya, fatan alkhairi.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malama Aisha.
Muna godiya.
To bari mu je kuma ga muna da kamar kira ɗaya ko biyu da za mu amsa. Sai mu ba bako daman karkare. Salamu alaikum. To bismillah, wake kan layi? To sai ka ɗaga murya, ba mu jin ka sosai. Eh, ka ɗaga kaɗan, ɗaga muryarka kaɗan. To daga Tambuwal a jihar Sokoto, bismillah. To ina jin kamar yana da tangardar layi daga inda yake.
Na'ura, na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umar Gombe, barka da safiya.
To Malam Awwal Abbas a faɗaɗa, barka da shigowa.
Da fatan kun tashi lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau, ya Zazzau?
To Zazzau lafiya lau, mun tashi cikin ruwa Zaria, alhamdulillah.
Eh, alhamdulillah, har nan birnin tarayya duka ruwan ake.
A ko alhamdulillah, ƙwarai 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 ƙwarai. Ko Umar Gombe, kana mene baka tafi wurin zanga zanga ba?
Zanga-zanga akan me?
A'a, na ƙungiya ba a yau ban ji ka karanto ana ɗaliban muka tashi zanga zanga, ai ban ji ka karanto a karin jaridu ba.
Eh to ai kace ban tafi ba, ni ba ɗalibi ba ne yanzu.
Ko ba ɗan kishin ƙasa ba ne?
A Awal Abbas a faɗaɗa, ba mu da isasshen lokaci, watakila yau ba za ka samu daman faɗaɗawa ba. A gurguje bari mu ji gudumawa.
To Umar Gombe, dama ina son ba da wani shawara ƙwarai kuwa. Ina ganin a tattauna akan shawarar da zan bayar.
To na.
Kafin isar da sako na gurguje, ya kamata Umar Gombe da Allah akwai dan wani ka'idoji kowa ya shigo, saboda kullum wannan kafa ta ku tana ƙara samun yawan mutane masu albarka, tana ƙara yaɗuwa ne. Yawan yin maganganu, ko mun kankantar magana mutum in yayi mai ma'ana ya ce yawan yin maganganu. Gaskiya yawanci da yawa irina da waɗansu muna gaskiya yin magana yana yawa. Ku fito da wani ka'idoji. Wannan shawarar ke ba duk mutumin da ya magana minti 2 zuwa 3, to gaskiya ya kamata a ce a yanke shi a ba wa dama. Wannan shawara ne na kawo.
Haka ne, gaskiya ne.
Yawa, ku shawara ne na kawo.
To muna Shawarar ta yi.
Bayarwa. An mutum ya magana, kar mutum ya ce ko ni yake ran sai ya faɗi. Yau ko ni ne na wuce wannan mintocin, to ku yanke ni kawai.
To Malam Abbas a faɗaɗa.
Tattauna ku gani in yayi.
To a gurguje, muna godiya da wannan a shawara taka, wacce kuma dama akwai Fatima daga Adamawa ta ba da kwatankwacin. To ga kira na ƙarshe da za mu ɗauka, amma a faɗaɗa ba mu muka katse ka ba, ina ga layinka ne ya katse. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkan ku da warhaka.
To barka ka dai.
Sunana Shamsuddin Musa daga garin Kaduna.
To Malam Shamsuddin, ya Kaduna?
To lafiya kalau, ya aiki?
To mun gode Allah, alhamdulillah.
Wani abu kuka yi da ya bani sha'awa nake so in ja hankalin mu akai.
To me kenan?
Akwai wani takarda da na karanta wanda ake ba da labarin wani yaro ɗan shekara 9 da ya rubuta leta zuwa ga Oxford University a America cewa yana neman admission tare da su.
To.
Suka ɗauki leta ɗin shi, suka karanta, suka yi mishi reply cewa akwai matakai da ya kamata ka bi, ka fara da nursery, ka yi primary, ka je secondary, in Allah ya sa ka yi nasara za a baka admission a nan. So sai kuka yi wani abu da ya bani sha'awa na yarinya 'yar shekara 18 da ta kira waya. Wanda ka ga maimakon a katse ta, sai kuka riƙe ta kuma kai ƙoƙari ka dawo da ita kan hanya har sai da ka sa ta fito da abin da ke cikin cikinta na manufa mai kyau, kuma daga ƙarshe ka mata fatan alheri. Wannan ya nuna cewa yana da muhimmanci mutane su dinga zama da 'ya'yansu, suna gwada talent ɗinsu, kuma suna jin Abubuwan da ke ainihin bakin su, saboda yana da mahimmanci kuma yara su gane cewa suna da alfanun da za su amfani kansu, iyaye, al'umma da ƙasa a nan gaba.
Gaskiya ne.
To wannan abin da kai tsakani da Allah ya bani sha'awa, kuma Allah ya taimake ka.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Shamsu, da wannan ƙarfafa gwiwa ƙwarai da gaske. Za mu iya ɗaga waya ɗaya?
A lokaci ya Eh, minti 7 ya rage.
Minti 7 ne agogona ke nuna min. To edita, mintoci.
Ba mu san me edita yake da shi da zai faɗi ba, kan mu ƙure mai lokaci.
Ai gaskiya ne, an yi maganganu masu mahimmanci gaskiya. Ita gwamnati ya kamata ta sani cewa duk da dai gwamnati takan zo ta tafi ne, abubuwan da suka bari wasu ne za su zo su ɗauka su ɗaura daga inda suka bari.
Haka ne sosai.
To ya dai kamata dai a duba a gani ba abubuwan da za a iya yi ne na rage kashe kuɗi da ake na babu gairar babu dalili, har sai ya kai ga an je ana ciyo bashi, saboda mu abin da muke duba a nan
Ya ma kamar wani irin kashe kuɗi ne da
Yanzu misali, ai na kawo misalin cewa zaka ji an ce mutum ɗaya wai saboda yana shugabantan wata 'yar hukuma yana tafiya da motoci shida, motoci bakwai.
Masu rakiya da
Irin wannan shine ya kawo da wani aka ce wai dan kansila ya kawo, ya ce shi yana da masu taimaka mishi mutum 32. Sai ka duba ka gani duk irin waɗannan abubuwan da ke kawowa, saboda abubuwan da yake gani ana yi ne a gaba.
Da na gaba ake gane,
To wasu abubuwan ana ba mutane aiki kawai dan dai su zo su samu su ci abinci. To idan gwamnati ta yi aikin da ya dace, ba sai ka kawo mutum kusa da kai ba, yana da daman da zai je asibiti ya samu lafiya, ingantacciyar lafiya, makaranta idan 'ya'yan shi suka je za su samu ilimi mai amfani, abubuwa da dama.
Maulan ma da ake
Duk zai ragu.
Zai ragu,
Duk zai ragu. To shi yasa duk wayannan maganganun bashi da ake ta yi, gaskiya ya kamata gwamnati ta duba. Bashin nan, kamar yadda mutane ke cewa ai bashi hanji ne cikin kowa da shi, amma me kai da bashin? Sannan kuma menene dalilin ma cin bashin? In ya zama na dalilin cin bashi kawai saboda ana so ya zama na shugabanni suna iya jin daɗin rayuwa kamar yadda suka saba ne ba tare da sun dan wahala ba, to kaga wannan matsala ce. Amma idan ya zama ana yi ne don ita kanta gwamnati ta samu ta aiwatar da abubuwan da mutane ke buƙata, to sai ka ce eh, wannan ba za ka iya cewa gaba ɗaya bai yi daidai ba. Sannan kuma duk bashin da muka tashi karɓo shi, ya kamata mu duba mu gani ta yaya za mu yi mu maida mu biya wannan bashi, kada ya zo ya zama na muna tarawa al'ummar da ko haihuwarsu ba a yi ba ma muna ɗora musu wani nauyi, saboda duk wanda ya baka bashin nan zai fa biyo kadin kuɗin shi. Ko da bai ma zo ya ce ka bashi kuɗin shi ba, akwai abubuwa da yawa da zai iya yi maka da kai baka isa ka yi magana ba, saboda ka san cewa idan kila ka matsa yana iya cewa to dawo mun da kaza.
Da kaza.
To wannan abu ne da ya kamata ita gwamnati gaskiya ta duba sosai. Sannan wanda ya magana akan jam'iyya, wannan magana ce ta gaskiya. Jam'iyya INEC tana da dama idan an gama zaɓe ta zo ta ga duk menene aka kashe, nawa ka samu, daga ina ka samo su, kamar yadda doka ta ce. To amma ita jam'iyya tana da alhakin ta nuna wa 'yan Najeriya cewa tana yin abin da ya dace, tana bin doka. In ta kashe kuɗi, kana iya ganin ina suka kashe su. Ba wai a'a gashi suna cewa kuɗi babu, amma kuma mutane na cewa ba a biya su ma haƙƙinsu ba. Kaga wannan duk matsaloli ne gaskiya da ba su da ma daɗin ji.
Gaskiya ne. To dan Hausa yana korafi cewa shi duk zancen da za a gaya masa fa cewa babu harkokin tattalin arziki sun sauka, watakila bai ji farkon sharhinka na farko da kace satar ɗanyen mai da ake ya rage, hatta Libya da ƙasar Angola sun
Shi bai yadda ba.
Ai rashin tsaro ma.
Ga kuma
Rashin tsaro yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa yanzu mutane da yawa ba wai su kawo kuɗin su Najeriya suke tunani ba, a'a, kwashe kuɗin suke yawanci suna guduwa saboda rashin tsaro.
Yanda za a yi su fitar da
To yau inda a ce za a samu tsaron nan ya inganta, to abubuwa da yana tabbatar maka za su karu.
Ma za su inganta.
Kamar kwanaki na ji ai direbobin Kaduna Abuja sun ce su yanzu da dai hanya suna fama da rashin kyan hanya, amma yanzu saboda ba jirgin nan, ba mutane da yawa ba ne kuma suke iya shiga jirgin sama, ya zama ana bin hanyar sosai, su kuma suna dan samun abin da za su
To ko za mu ƙara waya ɗaya ne, saboda na ga akwai sauran mintuna.
To muna da mintuna 3 ne.
To muna minti 1, mai kira kana da minti 1 da za ka kira sai a mu karkare shirin baki ɗaya. Salamu alaikum. To ina ga kamar wannan ta katse. Salamu alaikum. Eh, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, kuna magana da Muhammadu.
To Muhammadu daga ina? To Muhammadu wayarsa ta katse. Ina ganin edita kamar Ka gama, ina jin sharhi bayanai ko kiraye-kirayen da aka yi. Na mance ita wannan Fatima daga Adamawa akan me ta yi magana, ko ka hada cikin abin nan? To ga alƙaluman da shi SMD ya ba da.
Ta yi magana ne ita ma dangane da abin da ya shafi bashin da ake bin ƙasa.
Eh, akan basuka ne duka. Eh, ka hada wannan magana. To ina jin dai kawai lokaci yayi da za mu Tabarman shirin, edita.
naɗe tabarman shirin. Na'am, muna godiya.
Kwarai da lokaci.
Ni ma na gode sosai.
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin sharhin jaridunmu na yau tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kun ga yadda shirin ya kasance, inda a daidai nan za mu naɗe tabarman shirin na yau, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 na safiya idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mai ilmantu mun faɗakartu, ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato tsohon editan da jaridar Daily Trust kuma babban editan jaridar Deadline, Malam Nasiru Lawal, wanda kuma ya saba shigowa, gogaggen ɗan jarida ne da ya saba taimakawa da wato fashin baki a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. A madadin sauran ma'aikata, musamman shugaban tawagar masu kamarori na wannan wato zaure, Malam Suleiman Hassan, sai kuma Mr. Idris wanda ya sada mu da ku shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi. To da haka muke muku fatan mu kasance lafiya. Masalam.